Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Kamar kullum, yau muna tare da sarkin dambe Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello, barkanka da shigowa wannan fili na Mu Tattauna a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 24 ga watan 5 shekara ta 2023.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya. Ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato, da fata kowa ya tashi lafiya.
Haka ne. To Ali Kanin Bello, da me ka shigo wannan fili, me kake so ka ce?
To gaskiya abin da shigo da shi, maganganu na shigo da su kamar guda biyu zuwa uku.
To ina tare da kai.
Da farko ina magana dangance ina Lagos, ina diba wayoyi, sai na ga wasu abubuwa suna faruwa Kano dangance da abokanan wasanmu Shagon Aleka, wanda aka ce ma kudu yake. To sai muka ga wasu abubuwa suna faruwa, wasu an kai kore yana tattalin cewa ya dawo arewa, ya dawo arewa. To kuma muna cikin magana da suna magana ta group ɗina, ina ba shi hankuri, sai kuma ga sa ta waye ɗaya an ce ƙungiyar Kudawa ta ba da umarnin da sun dakatar da shi, dakatarwa ta har abada. In an ungulu ma da zina yan arewa zina duk inda zina sun sallame shi. To gaskiya tsakanin da Allah ban ji daɗi ba, gaskiya tsakanin da Allah, saboda tozarta ɗan adam bai da daɗi.
Haka ne.
Shi ɗan adam daraja gare, sannan kowa bai san baka in dai kana rayuwa baka san inda abincin ka yake, baka san kuma bakin ƙarshen abincin ka ba wanda Allah zai ma ba.
Haka ne.
Kuma gaskiya ba ita wasa ta gaji haka. Wasa kana ganin zaka ci, ka zo kuma baka ci ba, kana sa ran ka ba za ka ci ba, kuma sai Allah ya baka.
Haka ne.
To abubuwa ne na so na ga sun zo sun samu shi da ya kuskure na bai yarda da Allah ya kawo mai wannan magana, wannan abu ba. Duk abin za ka yi kamar taimakon cewa sai wani ya taimake ka, taimakon Allah. Sannan wasa ta gaji haka, dole in ka shiga dole sai ka samu waɗanda ka ra'ayinka, ka samu waɗanda ba sa ra'ayinka a nan cikin gidanku. To kuma kaga misali bai kamata ba a yanke hukunci ya ce shi ba a taimaka mai ba. Kuskuren da ya yi na cewa ya yi ba a taimaka mai ba, wani zai taimaka ma amma bai gaya ma zai taimaka ma. A timis ma wani wanda zai zo ya taimaka ma ya nuna maka cewa i gashi wani zan taimaka ma, ko ya baka kuɗi ya ce ka ce ka nemi taimako. A timis ɗin ma ba dan Allah zai ma ba, dole idan ta ga maka zo ya ma korafi ya ce maka ai shi addan banka. Amma mai son ka dan Allah bai faɗa maka zai ma, sai dai ka ɗike ka kai.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Sannan abubuwan da ka faruwa, mu yan dambe muka ɓata kanmu na mun riga ɗan dambe, ɗan damben da aka diba, ɗan damben da ya sa a ce a nemo mai, shi zai na ce ya nemo abi ne, ya ce ya nemo tambaya ta, kuma sai dai inda masoya kai mai. Amma ɗan dambe ya riga lalace, sai dai in ya samu kuɗi, sai dai in ya samu kuɗi ya zo ya yi abin da bai kamata ba, ya yi abin da ya gada ma ga rayuwarsa shi zai yi, bai damu da ya roƙon Allah ba, bai damu da ya je ba malami. In ka samu 10,000 ka ci rabi ka ba malam, dole wasu ka ba malamai, ka ba malaman ka rabi, ka ba iyayen ka rabi. Saboda duk malamin da zaka ba kuɗi maka ba iyayen ka kuɗi ba, ai zancen banza ne. Ka kyauta ma iyayen ka rayuwa, shi za su yi maka addu'a Allah shi karɓa yanzu yanzu ga sannan malami har ya yi ta amsa ta karɓu.
Haka ne.
To amma kuskuren da ya nuna cewa shi ba a taimaka mai, kuma alhali ana taimaka mai, kuma bai san tunda ba zo aka gane ba, sai ya fusata cewa shi ba a ƙauna ta, da haka tunda ba a ƙauna ta zai ba kudu ya dawo Jamus.
Haka ne.
Ni kuma shawarar ni bashi, ni ce kada ya kuskure ya wannan ganganci na zai yi, saboda idan ya da arewa din, arewa din in kai bincika ma arewa matsalolin da aka gare mu arewa din ma wallahi ya na kudu sauƙi, ya na kudu matsala. Mun nuna mana cewa kada ya kuskure wai ya dawo arewa, ya ce wai zuciyarsa ɗibe shi wai ya dawo arewa. Kada ya kuskura shi idan ya dawo arewa ya faɗa min shugaba guda wanda za a ce wawan ganin babbana babbana shi ya arshe shi yana hannu ne wanda komi yana iya mai. Babu shi. Yan damben da ka yi, yan damben da ka
Yanzu misali Ali, Wannan yaro ya faɗo hujjojinsa da yawa, ya ce ya yi wasanni a wurare daban-daban. Irin su Katsina, irin su wasan da ya yi a Amina da irin wasan da ya yi a Kaduna. Ya ce shi duk bai samu wani taimako daga ɓangaren su supporters ɗinsu na Kudawa ba. Kana ganin wani abu bai isa masa hujja ya zama ya fusata akan wannan abu ba, saboda yana ganin wasu kuma ana taimaka musu?
Wannan ba hujja ta ba, wala ba hujja ta ba. Dan da aka yi mana da ni aka yi dan mina da ni da Abdulrazak Ebola, mun ce lokacin mun da shi Shakon Aleka, dan bayan da yayi da shi da Jamusa Layi, dan ban da yayi da ya ba taimaka mai ba. Ai kuma wannan shi in ba taimaka mai, wannan duk taimakon da aka yi mai a kashe shi sai ya kai a sai ya kai a ce ɗayan ba shi kisa. Yaron kamar kai na yanzu misali kana wasa, sai ka zo ka cimma mutum gida, kamar za a yi madara da ba su nuna a ce madara ita a gida, ai ga dole sai ƙoƙari ko dole zan nuna fawa ɗinta ko sai dai Allah bai bata ba.
Haka ne.
Mu muka cimma mina, kuma mina gida ta gare su, kuma mu za mu yi wasa da su, mu kowa mu muka ɗauko mina za mu wasa da su, kuma ya ɗauko Jamusa Layi, kuma da ya ɗauko Jamusa Layi, ni ga ni nan, ni kira shi, ni ce mai da ni da wanda muka ce mai ya kama jiki ne, wannan yaro ba yaro na ba, ya wuce da sani ne. Sai cewa ya ƙaryata wannan yaron ai bai isa ba, wannan yaron ai minti nawa ya wuce da shi. Ni ce mai ba a dambe haka nan, duk da suka yi dambe ya san da ku kowa cikin su ya mutu, ba wanda bai mutu ba. Tunda da aka busa damban nan, ai shi aka ba kisa, shi aka ba kisa. Tunda ana cikin haka nan ma da wake to ya kan bacin Shago Amadi. Shago Amadi ya ce a ai an riga an busa ga wannan Dogon Alika shi za a ba kisa. Sannan ya faɗi ya mutu, shi ma ce ya faɗi ya mutu. Cikin su ba wani, kowa cikin su da aka nemi rai ne. Cikin su ba wanda ba a nemi rai ne ba, kowa an nemi rai ne kowa.
Haka ne.
Kaga ba ya cewa ba taimaka don wannan ma taimako na wanda ya zaka kuma an zo ai mai liƙi.
Haka ne.
Kuda sun shigo su yi mai liƙi, arewa sun zo wa wancan liƙi. Kaga baka cewa ba ai ma ba matsala kai abu a ce ma ba wanda ya zo ya taimake ka, an zo ai ma liƙi. Shin me aka so ka taimako? An liƙa maka kuɗi, an liƙa maka, to kuɗin za a liƙa maka sai ka kashe baka yanzu ka taimake kanka.
Ali, kai sarkin damba ne a ɓangaren, ko in ce a Najeriya gaba ɗaya, kuma kana Jamus. Wannan yaro ɓangaren ku ya shigo, kuma jamawa sun fito suna murna, iya murna da samun karuwa da suka yi. Kai ma kana cikin wanda suke murna da dawowar shi Dogon Aleka, wanda ya zama yanzu Dogon Shamsu Dan Zaki a wannan ɓangare, ko kuma dai kana ganin cewa akwai wani batu da kake da shi?
A ni billahi la ni wannan yaron ban da matsala da shi, don tun lokacin da yana kudu yana arewa rashin mutunci ta shigo tsakanin da shi ba. Girma na bani girman da Allah ya bani, ni ma ina bashi girman da Allah ya bashi. Amma ni na san akwai kalubalen da zai taro wanda dole sai ya ce inda ma can na yake. Akwai kalubalen da zai nuna, akwai kalubalen da zai taho mai wanda ya nuna cewa ai abin da ma aka yi mai nan ba ma yana can. Ala duk wanda zai baka sirrin mutanen nan, ni zan baka sirrin su. Ni arewa sai dai ba mutane sirri. Ni kainuwa ta da shan Allah ba da shan mutane ba. Ka gane? Sannan wahalhalun da ni sha kenan, inda shi ya sha su sai ya ce ba zai ƙara yin dama ba.
To wannan batun da kake yana nuna keman kila kai ma kana shirin canza sheka kenan?
A'a, ni misali ni ba abin da zan canza sheka ba. Ai ana so in za ka bar wuri, ka bar wuri da dalili. Idan na ce yau na ba arewa, ni arewa ta ci amana ta ba, ni na ci amana ta. Sannan idan na ce na ba arewa, da wace hujja na ba arewa? Sannan ni kai dan jarida, ni dan kallo bai sai ce ya ba arewa ba, dan ni na yi dan kallo son arewa. Tunda ni da ina son tuttuɓe jiki na, ni buga. Ka ko ka faɗa mini duk ɗan kallon da ka kallon supporter yana nuna ɗan supporter na, akwai wanda ka bar jiki ne a buga? Akwai wanda ka kaɗa ne ya ce ya dambe?
Haka ne.
A akwai wanda duk cikin yan support ɗin Najeriya na katakaf, a akwai wanda ka iya kawo ɗana ya dambe yanzu ya gwada mana shi? Ka ko na yi kasan arewa.
Haka ne.
Ka gane?
Eh.
Sannan ni zuciyata bata mutu ba da zan cewa wa dole sai ka yi min abu ba. In ni hito bakin rabon da Allah ya yanka man zan samu, zan same shi. Muna magana da wancan Shagon Alika ne dangance da abin da ya yi. Ya yi kuskure, ya yi kuskure. Ba a sauran yanke hukunci da wuri. In zuciya na yi zayi, za a baka hankuri. In zuciya na yi zayi, za ka tsayawa ka ta huce, ka yi shawara ka ga abin da ya mafita.
To Ali Kanin Bello, wannan yaro ya yi fira na cewa gashi ba a duba masa ba, a kyautata masa. To kafin ya fito ya ce ya bar kudu, su shugabannin Kudawa su suka fara fitowa suka ce sun kore shi. Kana ganin wannan sun masa adalci?
Su ma na abu su kuskure ba.
Na so kai kuskure, saboda abin da suka yi wala ba su kyauta mai ba. Abin da suka yi wala ba su kyauta mai ba. Sannan ni wallahi in ni ashi magana zan gaya musu. Saboda ba wai dan kallo wai daga wani wuri wai turo wai ce min wai ya kuran arewa. Ya kuran arewa ne ka bani? Ci na sani ko shana ko sutura ta ko in rashin laya ko mai taimaka man. Eh, bai yiwuwa kawai ɗaya daga sama wai kana sama wai ka ba da umarni ka ce a kore kai ka isa. Wallahi in ni ashi ran da wanda ya faɗi da wanda ya faɗi da wanda ya ba da umarni ya faɗi, wallahi ina kusa na cike kowa. Wallahi in ni na misali wani ya to ya ce Ali Kanin Bello, ƙungiyar arewa ta ce ta kore ka ka daga arewa ba ta buƙatar ka, da kai da ka faɗi da wanda ya turo ka faɗi, in kuna kusa wallahi sai na sumar da kai. Wallahi sai na sumar da ku don ku gane cewa ni ba ku da kawai da ba ra'ayina na sana'a ta ni dan ba wala barin ga ma'ali ni dan ba sana'a na ɗauke ta, na ɗauke ta riga da wando, na ɗauke ta ofis ɗina. Idan ka san shugaban ƙasa zai na ya shiga ofis ya yi magana, haka na ɗauki dambe. In na shigo gidan dambe sarki nake. Na ɗauki dambe da daraja, na ɗauki dambe da muhimmanci, kuma ban walakanta kaina ko bai daka walakanta ni ba.
Haka ne. Wannan yaro bayan dawowarsa arewa a jiya ya yi alkawarin zai share arewatawa hawaye a bisa ɓangaren wannan wasa na dambe. Sannan su arewatawan, manyan arewatawa sun karɓe shi da niyyar lalle za su zo su karrama shi a ranar da Asabar mai zuwa kenan. Ya kake ganin wannan batu na su shugabannin arewatawa? Sannan ya kake ganin wannan batu na shi wato Dogon Shamsu Dan Zaki, wato Dogon Aleka kenan?
Ni dai abin da na so, Allah ya sa su karɓe shi da zuciya ɗaya, kuma su inta shi, su girmama shi, da ya san akwai masu zuciya yi. Ka gane, akwai masu zuciya yi da za su yi don Allah, ba sai sun yi to suna faɗa ma jama'a ba. Allah ya sa su karɓe shi hannu biyu kuma su daraja shi, su mutunta shi. Abin da ba a yi mai can, Allah ya sa nan su yi mai. Ka gane? Amma dole wuta ya yi hankuri, dole na sai ya yi hankuri, dole. Ka gane? Kuma yanzu zaman da yake yi bacci can, in ya zo da wallahi bacci ya kace mai, dole ya cire jiki, tunda su ma kudawa ba ƙyale shi da su yi ba. Ya sani.
Haka ne.
Ya sani yanzu ya ta match shirya, dole ya ƙara ɗara ɗamara, ya dage da addu'a. Ko da yana da bai da wasa wajen riƙe iyaye ne, yana girmama iyaye ne, kuma yana kyautata musu. To kuma ya ƙara.
Haka.
Saboda idan dai har ya hito, tsoho da ta ce Allah shi ma albarka, Allah sa gama da duniya lafiya, Allah baka sa'a, magana wai wani ya mai wani abu babu ta.
Sarki, kana ganin irin wannan abu, a kwanakin baya an samu Zazu wanda yake da shagon wato shagon Dogon Inda ne, ya koma kudu ya zama Zazu na ɗan Alin Bata Isakka. Sannan akwai wani yaro ɗan Inyamuri wanda shi ma ya koma Gurmaɗa, wanda yake da yana kudu ya koma Gurmaɗa. Kana ganin wannan abun na transfer 'yan wasa su koma wasu ɓangarori ba ci gaba ne ga wannan wasa na dambe ba, kamar yadda ƙwallon kafa take yi yanzu, dan wasa ya koma nan, wannan dan wasa ya koma nan? Kana gani ba ci gaba aka kawo wasan ba, wannan dan wasa ya koma nan, wannan dan wasa ya koma nan, sai sun fi ci gaba?
To abin da ka so da kai gane, ci gaba ne, amma shi alayin ɗaya shi Dogon Ale Kano aka so shi da arewa.
Shi ma Zazu ai ba sayan sa aka yi ba.
A'a, ka tambayan ka jiya nawa ne wallahi da kuɗi aka bashi.
To.
Jazu kuma dole yanzu misali duk ɗan nan ba arewa ce zai dawo a kudu ne babba na, wallahi kuɗi ne samu, saboda ai ba su da yan dambe. Abokanan damben su sun su abokanan damben manya yanzu ba su da yan damben manya kamar guda biyar wanda za a ce ga sunan gwanaye na guda biyar gare su manya, babu su. Kaga yanzu kamar misali a ce yanzu misali a samu wani yaro babba cikin mu, cikin mutanen mu, yaran mu, ya ce zai koma arewa ko ya koma kudu, za a karɓe shi hannu biyu, za a yi mai abin da ba a wa kudu, amma na ɗan wani lokaci. Ka gane? Tunda ko shi yanzu ɗin zuwa wallahi abin da aka yi mai canza yanzu rabi rabi ne wallahi ba a yi mai. Tunda aka dawo sallah wa ɗan mutum mai buge.
Haka ne.
Tunda aka dawo sallah wallahi bai kisa biyar ba, wallahi bai kisa biyar ba.
Haka ne. Yanzu dai Ali Kanin Bello, sarki.
Lokacin da ana so ne ana taimaka mai, babu ran da zai kisa, babu wannan sahih, babu.
Ali Kanin Bello, Dogon Aleka dai yanzu ya dawo kudu ya zama naku. Ya kuke shirin karɓar sa a matsayinka na kai ne shugaba yanzu a ɓangaren Jamus?
Ni bari in gaya ma, wallahi ni tun lokacin da yana kudu wallahi ina ƙauna ce, kuma.
Wallahi ban san in abin da zai same shi. Kuma na yi alƙawari ni ga rayuwa ta an Allah ya yarda ni Allah ma ya sa lokacin za ka da shi ina arewa. Allah ya kasa ranta zai kadda za a rantsar da shi. Kuma lokacin da ran da za a abin za a yi mai bikin dawowa ta Jamus. Allah ya sa ina Kano za a yi. Ko in ba Kano za a yi ko Abuja za a yi ko ina, Allah ya nuna mun da cewa na dawo ina arewa. Ni zan nuna musu ina ƙauna sai zan nuna musu kuma ina so ne. Amma ina son ko nan da ya taho dole sai ya yi haƙuri da yanzu. Ni abu da ka so gaya ma ya sa haƙuri, ya yi haƙuri, ya bar cewa duk abin da aka yi mai ya sauran hasala. Ni ba a yi an yi min irin wannan ta yi so nawa? An yi min irin wannan ta yi so uku. An yi min Mina, bayan Mina an yi min Kano. Ko ba gane ba? Kuma na haƙura. Mina ma sai ni ce na koma kudu. Duniya ta ɗauka na koma kudu. Ina ta wawaye Kano, wallahi ko wani shigo ƙawata ta sauka Kano, wallahi cikin kudu nake. Amma ina da mai gidan da dole in yi magana dole in saurare shi. Alhaji Musa ɗan sarki yana kira na ce kaya ce na ji an ce kaza. Shin gaskiya na? Ban yi magana ce eh abin da ka so da kai i ko a'a. Ban yi magana ba ce to wallahi ko kusa. To wala sannan zuciyata ta dawo ni dibi irin alherin da ya kai man kuma ni dibi ce ya ɗaukake ni, ya taimake ni, ya ɗaukaka ni, ya martaba ni, ya yi min abin da ba sa ɗan mana ba. Kaga idan na watsa mai kasa ga ido Allah ma ba zai banna ba. Sai na yi haƙuri na zo na dangane ni zamana.
Haka ne.
Eh?
Yanzu
Sannan kuma aka zo aka ƙara mai irin waga kan ni to kuma har na fusata na tayi. Dan litin ce mun ko kusa. Ko kusa ka bari in kana da rabo za rabon ka duk abin da ka samu za ka same shi ne ga.
Haka ne.
Na hakura matsayin yana matsayin shi uba na ma haka don bari in gaya ma ko bellan gidan bai ce bai so dan litin so ne bai da bellan gidan mu ya ce bai so ne to bellan gidan mu ba san ma wani zau don ban kaunate in dai har ya ce bai so dan litin to da yamma magana haka an ba saurare shi ba kenan kamar baba na kenan ya magana ba saurare shi ba.
Yanzu sarki Shamsu, wato Dogon Aleka ya koma Shamsu Dan Zaki, ka ji a ranka da a ce shagonka ya koma?
A'a, wallahi ko ni na komawa yaron Shamsu. Dan Shamsu mutum na ana so in za ka zama mai gida ka zama mai ka samu mai gida wanda adda mutunci, wanda mutane ka ganin mutunci ne, wanda kuma ka iya ba abu ne ba. Shamsu Dan Zaki ba wai ni ba kai su biyu na zuwa uku shi annan marigayi a ton magayi Allah ya ji kai ne sai sarki ga ɗan shago waɗanda su uku duk arewa har yanzu ba taɓa yin su ba har yanzu ga da alheri da ba abu mai kuma da ko yaro a mai da shi babba. Wallahi ni ko ni ya fi shawara na cewa ya koma can saboda da mi ba Shamsu dai tun da ya bar gidan nan ba ka cewa ga rashin kirki da yamma Shamsu ba ka cewa ya ce inda kake maula. Shamsu yana da zuciyar da zai yi. Allah ya sa mu abin da kuso Allah ya sa ya gano zuciyar Shamsu. In ya gano zuciyar Shamsu to magana ta kare.
Abu na ƙarshe sarki, me zaka ce ga ɓangaren, me zaka wani shawara zaka bawa ɓangaren kudu da kuma su ɓangaren jamawa inda shi Dogon Aleka wanda ya koma Dogon Shamsu Dan Zaki shawara?
To ni shawara da
A cikin minti 2.
To shawara da ka ba arewa su ba nuna cewa ga wanda suka so ga wanda ba su. Ina so su ɗauki shagon Aleka tamkar bai taɓa zama kudu ba, su riƙe shi gangan gam. Su kuma kudawa ina ba su hankuri, Ubangiji Allah ya ba su wanda ya yi shagon Aleka. Shi kuma Allah ya sa dawo da ya yi nan, Allah ya sa shi ya zama alheri gare Allah ya sa arziki ne na arewa. Bakin abin zan cewa kenan.
To sarki Ali Kanin Bello, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake neman ka domin ji daga bakinka a wannan kaca-kaca ko in ce katarniya da ake ciki a harkar wasannin gargajiya na dambe yanzu. Mun gode sarki.